Aqib TV, ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawa. Mun gode.
Hadisi na 21. Haddasana Abu Ammar, Abu Ammar ya ba mu labari, Al-Husayn bin Hurais al-Khuzai, Husayn dan Hurais al-Khuzai, qala ya ce haddasana Ali ibn Husayn bin Waqid, Ali dan Husayn dan Waqid ya ba mu labari, qala ya ce haddathani abi, mahaifina ya bani labari, qala ya ce haddathani Abdullahi bin Buraidata, Abdullahi dan Buraidata ya bani labari, qala ya ce samitu abi Buraidata yaqulu, na ji baban Buraidata yana cewa ja'a Salmanul Farisi, Salmanul Farisi ya zo ila Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, zuwa wurin maza Allah tsira da aminci Allah tabbata a gare shi, hina qadamar Madina, yayin da ya isa garin Madina. Lokacin da Salman al-Farisi ya zo garin Madina, to dama ya karanta kissar yadda za a gane manzon Allah. To da ya zo garin Madina yanzu zai faɗa abubuwan da yana so ya gane manzon Allah. Shi in dai wannan abubuwan suka faru to ya san wannan manzon Allah ne. Sai ya ce hina qadimal Madina bi ma'idatin alaiha rudabun, sai ya zo da wani abinci wanda abincin ɗanye ne. Fawada aha bai ne da Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai ya sanya sa tsakanin maza Allah tsira da abinci Allah su tabbata a gare shi. Faƙala, sai maza Allah ya ce, ya Salmanu ma hada, ya kai Salmanu Farisi, menene wannan? To dama abinda Salmanu Farisi yake so kenan, yana so ya gane manzan Allah manzan Allah ne. To shine sai an samu dama za a tattauna. Sai ce faƙala sadaqatun alayka wa ala sahabika, sai Salman al-Farisi ya ce wannan sadaka ce kai da sahabbanka. To dama Salman al-Farisi ya san annabawa ba sa cin sadaka, sai ya ce mai sadaka ce, ya ga zai ci ko ba zai ci ba. Faƙala, sai manzo Allah ya ce mai irfa'aha, a ɗauke ta wannan, fa inna la na'kulu sadaka, cewa mu ba ma cin sadaka. Alama ta farko da Salman al-Farisi ya fara samu kenan. A to an je alama ta farko, baya cin sadaka, dama annabawa ba sa cin sadaka. Qala farafa'aha, sai ya ɗauke ta. Faja al-gada bi mislihi, sai washe gari ya zo da irin wannan abincin. Fawada bayna ila Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai ya sanya shi tsakakkanin manzo Allah tsira da aminci Allah sabbata a gare shi. Faƙala, sai manzo Allah ya ƙara ce mi ma haza ya Salmanu, menene wannan ya Salmanu Farisi? Faƙala, sai ya ce hadiyatun laka, wannan hadiya ce zuwa gare ka. Faƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam li ashabihi, sai manzo Allah ya ce masahabbansa ubsudu, ku shimfiɗa ta, ma'ana aje ta barbaza ta kamar za a cike nan. Sun ma nazara ila al-khatami, shi Salman al-Farisi ya gama samun alama, baya cin sadaka amma yana cin kyauta. Wannan annabawa ne kawai suke da wannan. Sun ma nazara ila al-khatami ala zahar Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai Salman al-Farisi lokacin da manzo Allah ya duka zai ɗau wannan abu, sai Salman al-Farisi ya leƙa ta baya ya ga menene wannan hatimin da yake nema, alama ta biya kan manzo Allah. Fa amana bihi, sai ya imani da manzo Allah, wannan lallai shine manzo Allah da yake nema. Wa kana lil yahudu, ya kasance ga Yahudawa, fashtarahu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam bi kaza wa kaza dirhaman. Yahudawa sun kasance suna sayo wa manzo Allah wasu abubuwa na dirhami, ala an yagrisa lahum naklan, akan ya shuka musu wani abu na dabino. Fa ya amala Salmanu fihi hatta tud'ima, sai Salmanu ya aikata haka har sai da suka cinye. Fagarsa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam nakhla, sai manzon Allah ya shuka wa'innan dabinan da aka kawo na Salmanul Farisi, wanda ya kawo abu ɗanye da aka ce ya kawo, aka cinye. To dabinan da aka cinye dabinan, ƙwallayen dabinan sai aka shishuka su. Illa nakalatan wahidatan garasaha Umaru, sai dai Dabino ɗaya da Sayyidina Umar ya dasa shi. Amma sharhin hadisin wasu sun ce Sayyidina Umar ya shuka ɗaya, wasu sun ce Salman al-Farisi ya shuka ɗaya, wasu kuma sun ce a Salman al-Farisi ne kawai ya shuka, wasu sun ce Sayyidina Umar ne kawai ya shuka. To shine a cikin hadisi ya ce sai dai guda ɗaya wanda Sayyidina Umar ya shuka. Famalatin nakalu min amiha, sai wannan dabinan duk aka same su a cikin shekarar da aka dasa su. Walam tahmil nakhlatu, sai ba a samu wani dabino ba ya tsiro. Faqala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai maza Allah tsira da abinci Allah sabbata gare shi ya ce, ma sha'anu hazihi nakhlati, me ya faru da wannan dabinan da shi bai fito ba, wancan da sun fito? Faqala Umaru ya Rasulullahi, sai Sayyidina Umar ya ce, ya maza Allah, ana garastuha, ni ne na shuka ta. Fala za ha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai maza Allah tsira da abinci Allah sabbata gare shi ya sake haƙe wannan dabinan da aka shuka. Fagarasaha, sai ya shuka ta. Fahamalat min amiha, sai aka same ta a wannan shekarar. Kaga bambancin girman manza Allah da girman sahabbai kenan. Sai manza Allah ya shuka abin a lokacin yake yi, shi kuma wannan da ya shuka sai aka gaba ya ki fitowa. Manza Allah da ya cire ya shuka da kanshi sai aka ga ya fito. Na'am.
Aqib TV, ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawa. Mun gode.